Ga oga. Ga oga. Ga oga. Ga oga. Ga oga. Ga oga. Can zai zauna a kai shi rumfa, a kai shi rumfa can tukuna. Don Allah jama'a, ba mu kuɗi, a ba mu kuɗi. A ɗan ba da kuma manyan baƙin mu su shigo. A ba da kuma manyan baƙin mu su shigo. A buɗa don Allah, a buɗa jama'a, a buɗa. A buɗa. Inuwa ba shi kyamar kowa. Dan takarar gwamna mu kuma gwamna mu na gobe da yarda Allah. Injiniya Nura Khalil. Injiniya Nura Khalil. Da Allah jama'a, a ɗan buɗa, a ɗan buɗa. A ɗan buɗa da Allah. A ɗan buɗa da Allah jama'a. Ƙwararren sanata. Ga ta nan kuma ga Kwankwaso. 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 Da Allah, a ɗan buɗa, a ɗan buɗa da Allah. A ɗan buɗa da Allah. Da Allah a rage gurin nan, don Allah, don Annabi, kowa ya sauka ƙasa. A rage gurin nan, don Allah, don Annabi. Don Allah jama'a, a buɗa, a buɗa don Allah. A buɗa don Allah. A buɗa don Allah, a buɗa.
Nan za ka yi kora nan baya.
Don Allah. Don Allah a buɗa. Don Allah a buɗa, a buɗa, a buɗa. A buɗa don Allah, a buɗa, a buɗa. A buɗa don Allah. Najeriya! Lala, lala, a dawo nan. A dawo nan, a dawo nan don Allah, a dawo nan. A dawo nan. A'udhu billahi minash shaitan. A saurara, a saurara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Ga shugaban jam'iyyar mu ta NNPP na jihar Katsina, Alhaji Sani Liti 'Yan Kwani, domin ya yi muku jawabin maraba. Ranka daɗe, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jama'a, kamun fara magana, da Allah duk waɗanda suke bayan mu su dawo gaba. Waɗanda suke baya su dawo gaba. Waɗanda suke gefe su matso wurin da ake taro. Su taho gaba inda ake taro. Waɗanda suke gefe su zo inda ake taro. Jama'a, da Allah ku saurara. Mai girma jagoranmu, mai girma gatanmu, gatan talakawan Najeriya, tare da shugaban jam'iyyarmu na ƙasa da sauran manya-manyan baƙi da suka taho nan wurin, assalamu alaikum. Jama'a, kamun fara wata magana, ina yi maku godiya da tarar da muka gani da irin goyon bayan da muka gani. Wannan yau daɗi ba zai bar mu mu bacci ba. Jama'a, ku sani, ku saurara, tunda ake ɗan gwagwarmaya ɗan neman talakawa 'yanci. Kwankwaso, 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 assalamu alaikum.
NNPP! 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 Najeriya! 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 Katsina State! Katsina State! Funtua zo! Funtua zo! Funtua zo! Funtua Dandume! Funtua Dandume! Funtua! Al'umma wannan gari na Funtua, wannan rana ce mai mahimmanci. Rana ce wanda shugabanmu, jagoranmu a duk cikin faɗin Najeriya ba inda ya zo wani senatorial district inda ya rihe taro sai wannan shashi namu na Funtua. Wannan shashi yana da mahimmanci sosai a gare shi. Ina tabbatar muku da cewa duk lalura wannan shahi, wannan ya nuna mahimmancin wannan jam'iyya tamu da wannan shashi namu. Kullum muna kira a gare ku, alamar wannan jam'iyya ita ce kayan marmari. Alamar wannan jam'iyya kayan marmari. Ranar zaɓe, duk wanda ya zo wannan wuri ya zama wakilinmu. In kuka koma ɗakunanku, kuka koma unguwarku, a inda kuke, kowa yana wakiltar wannan jam'iyya tamu. Ranar zaɓe abu mai mahimmanci, duk wanda ya je wajen zaɓe, alamar da za ku gani kayan marmari. Wannan kayan marmari su za ku je wa ma, ku kasa ku tsare. Wannan karamci da kuka yi mana a cikin wannan gari na Funtua, ko in ce wannan shashi na Funtua, muna godiya a gare ku. Wanda suka samu damar halarta da wanda ba samu damar halarta ba, kowa in ya koma garinsu, kowa in ya koma unguwarsu, kowa in ya koma gidansu, ya kai wannan bayani namu na masu kayan marmari. Ta zama waƙa ce a garinku: sai mai kayan marmari, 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 sai mai kayan marmari. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
NNPP! NNPP!
NNPP! NNPP! NNPP! Kwankwasiya! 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 Nigeria! Nigeria! Katsina State! Katsina State! Funtuwa Zone! Funtuwa Zone! Funtuwa Dandume! Funtuwa Dandume! Funtuwa ba! Funtuwa ba! To muna godiya jama'a Funtuwa, irin wannan karamci da kuka gana mana, mun gode. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutanen Funtuwa Zone da mutanen Katsina, salamu alaikum. Wannan rana ta yau babbar rana ce. Ga mu ga babanmu, ga mu ga babanmu, wanda ya koya mana karatu primary, secondary school har university. Kowa ya san kowaye nan tsaye bayana. Ina kira gare ku jama'a, ku fito kwanku da kwarkwatar ku, ku zaɓi jam'iyyarmu. Duk cikin jam'iyyun nan ba wanda ya cancanta irin babanmu ga nan baya. Shi ne wanda yake zuwa Lagos, Port Harcourt, ko ina, duk inda aka taɓa talakawanmu. Babu wanda yake zuwa ya cece mu sai shi. Saboda haka muna kira ku zaɓe mu sama har ƙasa. NNPP! NNPP! Nigeria! Nigeria! Katsina State! Funtuwa Zone! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Allah ya ƙara Madugu jan kwana. Allah ya ƙara mashi tsawon rai.
NNPP! NNPP! Nigeria! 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 Katsina State! Katsina State! Katsina State! Funtuwa Zone! Funtuwa Zone! Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba Madugu gwamnatin nan. Allah ya taimaki talaka.
NNPP! NNPP! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Ina matasa! Ina matasa! Allah ba wa mu sa'a, Allah ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a Funtuwa Zone, assalamu alaikum. Ba wani dogon bayani zani ba domin gida ne. Sauki ake nema a Najeriya, ga sauki ya zo. Ga sauki ya zo. Jam'iyyar NNPP da jagoran mu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan sako a isar da shi lungu da sako cewa ranar zaɓe mai kayan daɗi. Najeriya, Najeriya, Katsina State, Katsina State, Funtuwa Zone, Funtuwa Dandume, Funtuwa Local Government, Malumfashi Kafur, Bakori Danja, Faskari, Bakori, Assalamu alaikum.
Bismillahirrahmanirrahim. Girma shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado, Dokta, Sanata, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, babban sakatare na jam'iyya Dipo Olayagu, sakataren Dattaɓe Injiniya Abubakar Adima yana nan kusa, za ku shi yau. Gwamna namu na Katsina mai jiran gado Nura Khalil Injiniya, sauran sanatocinmu duk suna nan tare da mu. Ciyaman na manta da shi ba, Liti Sani yana nan, sauran executive, manya-manyan baƙi, assalamu alaikum. Muna gode wa Allah mai kowa mai kome da ya nuna mu wannan rana, musamman da muka zo wannan gari mai ɗumbin tarihi. Kamar yadda ka sani, wannan ƙasar Huntuwa ƙasa ce mai albarka, ta yi fice a noma da kiwo da sana'o'i daban-daban, kuma ta jima tana cikin siyasar Najeriya. A dalilin haka ne jagoran tafiyan nan, shugaban ƙasa mai jiran gado, ya taho a mota daga Abuja har nan Huntuwa yau, don saboda zo ya gan ku, ku gan shi. Wannan sai masoyinku ne kawai zai wannan abu. Sauran kullum sai za ku gan suna wucewa sama da wasu tsaye kamar angulaye. NNPP! Wannan tauraron arewa ne, tauraron Najeriya yau. Allah ya ba mu nasara. NNPP! NNPP! Kwankwasiya! Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kun gaji ne? Kun gaji ne? Kun san daga inda muke kuwa? Kun san Idah? Kun san Lokoja? Jiya muka, tun jiya da safe ba mu yi bacci ba har muka shigo garin Funtuwa. NNPP! NNPP! New Nigeria! Nigeria! To jama'a, Allah ba mu sa'a.
NNPP! Kwankwasiya! Amana! To jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa dukkanin jama'ar jihar Katsina, musamman wannan senatorial district. Yau Allah ya kawo mu kuma Allah ya nuna mana masoya. Mun ga masoya maza da mata tun daga iyakanmu da jihar Kaduna. Muke ganin matasa maza da mata suna mana fatan alheri, suna ba mu tabbas cewar in Allah ya yarda, in zaɓe ya zo, za su zaɓi jam'iyyar NNPP. Saboda haka muna gode muku matasa, muna gode muku maza da matasa da kuka zo wannan guri, da wanda muka gani akan hanya, da ma waɗanda ba mu gani ba tukuna, domin daga nan in Allah da za mu wuce Katsina. Daga Katsina gobe.
Mu shiga ɓangaren Daura. So muke yi duk wasu masoya, in Allah ya yarda gobe akalla sai Rabi'u Kwankwaso ya ɗaga musu hannu a wannan jama'iyya da 'yan jama'iyyar nan sai mu gode wa Allah. Allah ya kawo jama'iyya a kan lokaci, a kan lokaci, lokacin da talakawan ƙasar nan suke cikin wani hali mawuyaci. Yau a Najeriya rashin tsaro ya yi yawa duk inda ka shiga, musamman a wannan jiha, jihar Katsina, jihar shugaban ƙasa. Wannan jiha da wannan arewa tamu ta yamma da ma arewar gabaki ɗaya, muna neman taimako, muna neman mutane zarata da za su zo su gyara ƙasar nan. Wannan ƙasa, ƙasa ta shiga ido, wannan ƙasa ta shiga ido, kowa yana ji a jika, kowa ya damu. Rashin tsaro, rashin tattalin arzikin ƙasa, rashin hanyoyi masu kyau, rashin ilimi, ƙwaya ta yi yawa a ƙasa, abubuwa iri-iri wanda muke fata Allah ya kawo wannan jama'iyya ta gyara, talaka ya samu hutu a wannan ƙasa tamu, musamman a jihar Katsina. Yau an gaya mana cewar mafiya yawan mutanen ƙasar nan miliyan 133 dukkaninsu suna cikin talauci, kuma yau sai aka kawo wani abu wai shi canja kuɗi, kuma a wani irin lokaci, lokacin zaɓe. Wannan canja kuɗi ya jawo wa talaka fitina, ya jawo wahala, ya jawo yunwa, ya jawo fatara. Amma na son gaya muku, wannan jama'iyya tun daga kan shugabanta har manyan shugabanni da 'yan takara, mun yarda cewar in Allah da ran da aka rantsar da shugaban ƙasa da gwamna, ran nan gabaki ɗaya komai yawan kuɗinka, komai ƙanƙantar su, ka kai banki a baka kuɗinka ka tafi ka je ka shugabanka. Ina so in jawo hankalinku da cewar a yau ɗin nan, a yau ana cikin wani irin hali, amma ku saurara ku ji matasa. Wannan kwashe kuɗaɗe da aka yi aka kai su aka tara, muna addu'a Allah ya sa kar a je ƙasar nan ta biya bashi da su, mu zo mu shiga matsala. Ina so in gaya muku cewa yanzu abin da muka ƙara, musamman ganin halin da muke ciki, shine tsari na tsaro. Mun yi tsari na musamman a cikin littafin. Matasa da kuka san yadda ake amfani da yanar gizo, ku je ku buɗa. A cikin yanar gizo ta jam'iyyar mu mun sa kashi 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 da abubuwan da ya kamata. In Allah ya yarda, sojan Najeriya za mu ninka su gida uku a yawa. Kuma ba dan ba dan ba, da tun daga gurin nan zan so zaɓen sojoji. Daga wannan gurin Rabi'u Kwankwaso zai soma zaɓen 'yan sandan Najeriya. Daga nan za mu zaɓi civil defense da kuma jami'an tsaro na cikin kaya. Amma bari ga muku, da na yi niyan ɗauki masu surutun nan, amma ina ganin tun da sun cika surutu. NNPP. Harkar ilimi, dama ku sai zauna mana. Harkar ilimi, duk mutumin da yake wannan zone, duk mutumin da yake Katsina ya san aikinmu ne harkar ilimi. Saboda haka ne muka shirya tun daga firamare har sakandare har jami'a, talakan Najeriya ba ma na Katsina kawai ba, in Allah ya yarda ya daina ku biyan kuɗin WAEC, kuɗin NECO, kuɗin JAMB.
Kwantar da hankalinku, ku samu nutsuwa. Wannan karan Allah ya sa akwai lambar Rabi'u Kwankwaso ta fito a cikin takardar ranar zaɓe. Abin da ba sa so kenan, ɗan jarin hujja da suke ƙasar nan ba sa son su ji Rabi'u Kwankwaso ya hau kan takardar zaɓe. Wannan karan Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, NNPP ta zo, mun zaɓi 'yan takara na gari. Kowa ya san injiniya ga shi a tsaye, tsayayye ne, gogagge ne, mai daraja ne, mai tan mutunci ne, mai sanin ya kamata ne, wanda muke sa ran Allah ya yarda ya zama gwamnan Katsina, Katsina ta washe, Katsina ta samu zaman lafiya, Katsina ta samu ƙaruwa arziki da sauransu. Bayan haka ga 'yan takara da suka zo ya gaisa. Tun daga kan talau NNPP. Kun dai ga shi talau ko ku ga shi ba ne? Ina talau ɗin yake? Yana nan? Yanzu dan Allah a saurara. Yanzu dan Allah da bai kama da ɗan majalisar dattawa ba. Yawa malam. Ka kai, ai ya kamata wakili ya zama mutum ne wanda in ka gan shi ma za ka ce wannan ya yi min a zuciya kyauta ya ga. Ku dubi injiniyan nan, ya yi aiki a ƙasar nan, ya yi aiki a ƙasar waje, ya yi abubuwa iri-iri na ci gaba, kuma shi ma injiniya ne kamar Rabi'u Kwankwaso. Wannan injiniya, Allah ya sa jihar Katsina ita ma ta samu injiniya ya zama gwamna kamar yadda aka yi a jihar Kano. NNPP. To, a saurara matasa, a saurara. Ina so sanar da ku cewar wannan jam'iyya tamu za ta yi dukkanin abubuwa da muka yi irin na Kano. Ilimi tun daga firamare har sakandare har jami'a, in Allah da ɗan talaka ba za a ce ya koma gida ko an hana shi admission saboda bai da kuɗi ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a ci gaban ƙasar nan. Kuma Allah ya yarda a lokacinmu duka jihar Katsina da arewacin Najeriya sai sun samu zaman lafiya. Kuma kada ku manta, wanda yake neman ya zama shugaban ƙasa, President and Commander in Chief, dama ministan tsaro ne na ƙasar nan ke ba shi. Saboda haka nake jawo hankalinku da cewar in kun kowa ya nemi katin zaɓe, kowa ya samu katin zaɓe. Ranar zaɓe ran 25 ga wannan wata, idan ka fita ka tabbatar da ka tafi da iyalinka, ka gaya wa al'umma a tafi a je a yi zaɓe, a zaɓi jam'iyyar NNPP. Ranar 11 ga watan gobe za a yi zaɓe na majalisar jiha da kuma gwamna. Ku tsaya ku jajirce. Waɗansu suna nan suna suto da kuɗi. Ku tsaya in gaya muku wani sirri, a saurara. Akwai sirri da nake son in gaya muku tsakanina ne da ku. Kada ku bari 'yan adawa su ji. Sirri ne. Tun da mai gida shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riƙe kuɗi, ya riƙe kuɗi, NNPP, tun da ya riƙe kuɗi, ya ce a yi zaɓe ba tare da kuɗi ba. To Mu da ba haka muke so. Magoya bayanmu suna bin mu ne don muna ba su kuɗi, suna bin mu ne don aƙida, suna bin mu ne don sun san in mun samu za su samu, suna bin mu ne sun san ƙasar da za a samu ilimi, za a samu kwanciyar hankali, za a samu ƙaruwar arziki a wannan ƙasa. Saboda haka ranar zaɓe ku da ba za ku tafi don kuɗi ba. Wanda ko ya fito da kuɗi, ina son gaya muku, tun da gwamnatin ta gana, ku yi haƙuri mana, ku yi haƙuri mana, ku yi haƙuri. In mutum ya cika surutu zan sa ɗauko mun a kama shi ne. NNPP ranar zaɓe idan kuka gansu sun zo da kuɗi, ko naira ko dala, ku yi bismillah a zuciyarku, ku je a zuba wa wasu. Wai san wa wasu kuɗin sata ne. Idan kun karɓa, wanda ya karɓi wannan kuɗi idan yana so ya yi ta maƙotanmu ya yi sinke da kuɗin, shi ba ya saka shi a cikin aljihu. Idan ba kwa son kuɗin, ku ba ɗan sanda, dama ko ina akwai 'yan sanda, ku ce ya ɗauka ya kai wa shugaban ƙasa, ga kuma mai laifi ɗan sanda a kai caji ofis, ya kai wannan ɓarawo, domin da kuɗin an riƙe. Da ba ma jin daɗi, mun ɗauka za a zagaye a ba su, to har yanzu dai ba mu ji labari an so ba ba su ba. Amma idan aka ba su to a karɓe. Wannan shine tsarin jama'iyyar NNPP. Kada ku ƙyale wani ɓarawo. Waye ba san gidansu ba a cikin 'yan takarar nan? Waye a gidansu ya ce da irin wannan kuɗaɗen? Duk yawancin su 'ya'yan talakawa ne suka samu sa'a, suka samu mukami, suke kumburin dinka, kumburin banza, suna ƙasaita wasu ba talakawa ba ne. NNPP. Saboda haka na san muna da tsari wanda za mu hira ƙarfe 8 zuwa 10. Saboda haka muna jawo hankalinku da cewar ragowar abin da ba faɗa ba a nan, Allah da cikin gidan rediyo yau ɗin nan da daddare ƙarfe 8 zuwa 10 za mu fara, kowa ya saurara. Saboda haka nan nake godiya, nake muku godiya, kuma sai mun zo godiya ta an yi nasara a Najeriya.
Nasarawa kun zarta city, a Kano Nasarawa babu haɗi.
Abinci yana cikin wancan motar.
Wannan haka ne, gyara zama sosai alhaji. Farko kai ne